Tashi in Allah zai tashi mutane, wa biha al-hashru, daga nan za a fara tashi a kiyama. Yace kuma Baitul Maqdis ɗin nan da ake magana da abin da yake kewaye da shi gabaki ɗaya da al'amari da halittun Ubangiji tabaraka ta'ala, duk can za a haɗe su gaba ɗaya a ƙarshen zamani. Yace wal islamu fi akhir zaman, musulunci fa wannan islam ɗin a ƙarshen zamani sai ya fi ƙarfi da bayyana a wannan tsibirin kewayen gurin da Yahudawa yanzu suka mamaye. In kai baka fahimta ba, baka gane ba. Musuluncin a ƙarshen zamani zai baro Makkan da Madina ya zo ya mamaye wannan guri, ya yi ƙarfi, ya koma tun asali inda yake. Don haka Yahudawa sun san da wannan tarihin, shi yasa suka yi mamaya, suke ta kashe musulmi, suke ta kora na musulmi. A tarihi fa abin da ake faɗa, za mu zo mu yi magana a kai, wanda suka mamaye wannan guri zuwa fa suke malam, su asali ba a wurin suke ba, zuwa suke. Dan za mu faɗi asalin yaushe ma suka fara zuwa wannan wurin. Wallahi malam, sai a samu musulmi, sai a tashe shi da gidansa a gine, a tashe shi, a kore shi, ya koma wata ƙasa daga cikin ƙasashen nan na kusa da wannan ƙasar, ko kuma a kashe shi, sai a ɗauko ba Yahudi a zaunar da shi, gwamnati ta buga masa satifiket ta bashi, ta ce gidanka ne. Abin da suke ta yi wa mutane kenan. A yau ɗin nan sai da na karanta rubutun wani bature a Ingila, ya ce duk wannan yaƙin da ake ta yi da kashe mutane da Isra'ila take ta yi, ya ce wuri na Falastinawa ne, Yahudawa ne kawai 'yan kama gida zauna suka zo, tarihi yana sane, suke ta koran Falastinawa nan saboda talakawa ne, suna kaza da sauransu. Wallahi malam, a nan a wayata wani ya turo mu wani bincike da aka yi na shekaru ɗaruruka da suka wuce, hoton 'yan Isra'ila da suke gudun hijira, yadda suka taho da gajerun wanduna a bushe a ƙeƙashe da igiyoyi a ɗaɗɗaure a jikinsu, sun zo suna neman agaji da taimako. Wai yau su ne suka zo suka mamaye wannan wuri gaba ɗaya, suke ta kashe musulmi saboda ƙasa ce ta annabawan Allah. A duniya masallatai guda uku muke da su manya: masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdis ɗin nan. Waɗannan su ne manya-manyan masallatai da manzo Allah ya ce la tushaddu rihalu illa ila thalath masajid. Masallacin Makka duk wanda ya salla a ciki lada 100,000, masallacin Madina lada 1000, masallacin Baitul Maqdis lada 500. Wannan guri da ake yaƙi ake faɗa yau, musulmi ya halatta ya haɗa shirginsa, ya haɗa bizarsa da jakarsa kurin ya je don ziyarar wannan masallaci. Amma yanzu ka isa ka je? Ba ka isa ka je ba. Ya ce to duk bincike ya tabbatar da wannan wuri shine ainihin wato inda addini zai ƙarfafa, ya yi ƙarfi a ƙarshen zamani. Ya'udul amru, ya ce kama annahu fi akhir zamani ya'udul amru ila Sham, kama yadda manzon Allah ai kaga shine annabi na ƙarshe ai. Kaga da ya zo Isra'i da Mi'raji, daga nan yayi min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Ibn Kasir da ya zo ƙarƙashin tafsirin wannan aya a cikin tafsirinsa ya ce huwa Baitul Maqdis alladhi bi Iliya'a. Al-Masjid al-Aqsa shine dai masallacin nan na Baitul Maqdis da yake wato Iliya'a. Yace ma'adinul anbiya'i, mabubbugar annabawa. Shi yasa nace maka wannan ƙasar, wannan wurin wuri ne na annabawan Allah. Nan da su Gaza da ake ta zubar da bamabamai ana kashe musulmi. Ibn Kasir ya ce ma'adinul anbiya, ya ce min Ibrahimul Khalil alaihi salatu wassalam, tun daga Annabi Ibrahim har zuwa ƙarshe mabubbugar annabawa ne, garin su ne, wurin su ne, ƙasar su ne. Yaya za a hana musulmi ya shantake ya more a wannan wuri? Yace walihada jumi'u lahu hunaka sallallahu alaihi wasallam kullu. Yace dan a nuna maka wannan wuri, wannan tsibiri na annabawan Allah ne gaba ɗaya. Shi yasa Allah da ya kaddari annabi zai Isra'i da Mi'raji ya haɗa masa wannan annabawan gabaki ɗaya a wannan wuri, tunda nan ne asalinsu, ya kuma gansu sallallahu alaihi wa sallama. Fa ammahum, ya ce yayi musu limanci a wurinsu kuma a darihim, a gidansu. Da aka taso su Allah ya kawai ya haɗa su a wannan masallaci.
Yace fadalla annahu sallallahu alaihi wasallama huwa al-imam al-mu'azzamu war ra'is al-muqaddamu. Annabi shine babban liman, shine shugaba abin gabatarwa. An samu al-futuhatul islamiyya, buɗi na musulunci a wannan wuri. Tun lokacin Annabi akwai tarihin ƙasar Sham da kewayenta gaba ɗaya a dunkule, wannan tsibirin gaba ɗaya. Tun lokacin Annabi manzo Allah sallallahu alaihi yana da interest akan wannan wurin. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a shekara ta 8 daga hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura runduna ta yaƙi zuwa Mu'ta. Kowa ya san ghazwatu Mu'ta, dan aje a yaƙi Rumawa a wannan tsibirin ne. An yi yaƙin Tabuka shekara ta 9 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya runduna ta Jish Usama ibn Zaid, ya tura shi zuwa Takhumul Balqa. Takhumul Balqa ɗin nan wuri ne a Sham. Nan ne wurin da muke magana, Sham ɗin nan ne muke magana yanzu. Sayyidina Abubakar ya tura wannan runduna, ya ce tunda Annabi ya shirya ta za ta je, to ni ma sai na aika ta. Bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka Abubakar ya tura su, ya ce a je a fafata. Kamar yadda kowa ya san wannan tarihi, ba sai mun tsaya mun bata lokaci a kai. A lokacin Sayyidina Abubakar aka samu a mawqi'atu Ajnadin ake cewa. Ajnadin ɗin nan fa wani wuri ne a Filistin. Tun lokacin Abubakar fa wuri ne a Filistin ake ce da shi Ajnadin ɗin nan. Ashe sun san da wurin, wanda a nan Allah ya taimaki rundunar musulmi a ƙarƙashin jagorancin Khalid ibn al-Walid, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Da haka daga nan a wannan guri da yaƙin da aka yi ƙarƙashin jagorancin shi Khalid ibn al-Walid, Allah ya ƙaddara aka samu buɗi na wasu garurruka da suke jikin Falastin. Ina so ku riƙe tarihin. Ta dalilin wannan aka buɗe Nablus. Kana ji ana cewa wani Nabulusi, Asqalan, ana cewa wane ne Ibn Hajar al-Asqalani. Gaza, wannan Gazzan tun a wancan lokacin aka buɗe ta, ta zama ƙarƙashin juyawar musulmi, da Ramla da Akka da sauran garuruka. Daga nan ne aka buɗe hanya har zuwa Baitul Maqdis. Kuma yaƙin Yarmouk ya taimaka ƙwarai da gaske, wanda musulmi suka samu nasara shi ma wajen samarwa musulmi ƙarfi da ainihin wato fawa a wannan wuri. Menene Qudus? Ai ana cewa Qudus ko? Birnin Qudus. Birnin Qudus din shine capital ɗin Palestine. Yanzu a Najeriya ana cewa Abuja. Me Abuja? Babban birnin Najeriya Abuja. To Qudus ɗin da ake magana shine asima na Palestine. An gane ko? To a wannan babban birnin a nan ne kuma Al-Masjidul Aqsa yake, da Allah ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Kun gane lissafin ko? Qudus asima ce, state capital ne, babban birni na Palestine, wanda a nan Qudus ɗin kuma a nan wannan masallaci yake, wanda shine farkon alƙiblar duk wani musulmi na duniya da ya fara sallah, da nan yake kalla. Ya za a zo a kore mu a ce ba mu a ciki? Aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Mi'raji daga wannan gurin. Abun mamaki, a shekara ta 1387, 1387, Yahudawa suka yi kutun-kutun, suka zo suka nuna ƙarfi da fawa da taimakon ƙasashen Birtaniya da sauransu, suka mallake wannan guri, suka ƙwace shi ga hannun musulmi, suka yi ta'addanci, suka kashe mutane, suka zubar da jini. Duk su sun ɗauka ba a san tarihin wato lokacin da Yahudawa suka shigo wannan wuri ba. Kuma insha Allah har yau har gobe, bi idinillahi, wannan tsibiri sai ya komo hannun musulmi da ikon Allah. Wannan yaƙin da ake yi hanya ce ake budewa na dawo da wannan gurin insha Allah ta'ala. Isra'il, malam zai mana magana kan Isra'il da duk abin da ya shafi Isra'il da Yahudawa da waye da sauransu. Hatta zanen geography Lissafin ƙasar Falasɗinu yadda take da adadin kilometers ɗinta da menene, duk malamai sun ainihin wato yi bayani, malaman tarihi. Ita ƙasar Falasɗinu wuri ne mai kyau ƙwarai malam, wurin zama ne mai kyau a duniya, yana cikin wurare masu tsada, masu muhimmanci, kuma masu daɗin rayuwa. Kuma in baka sani ba, in an ce ma ina ne zuciyar musulunci, zuciyar duniyar musulunci, zuciya, to shine Falasɗin, tsakiya kenan. Zuciyar musulunci a duniya to Falasɗin kenan. Ai an gaya ma annaban Allah nan suka taso tun daga Annabi Ibrahim a wannan tsibiri. Tana haɗe da manya-manyan ƙasashe Asiya, Afirka da ƙasashen Turawa. Asiya, Afirka, ƙasashen Turawa. A nan tsibirin take, ga ruwa, ga abun noma, ga arziki. Daman shi ba Yahude ai duk wurin da yake akwai ni'ima sai ya zo ya ƙwace shi ai. Kuma dukkan tafiye-tafiye, transportation, da na sama, da na ruwa, da na jirgin ƙasa, wannan tsibiri kewayen gurin nan ya dace a duniya, babu wahalar zuwa. Ko ina a duniya idan kana so ka shiga wurin, ko da wuri zaka je. Akwai ruwa mai yawa, akwai tsibiri, jiragen sama, wannan babu damuwa. Wuri ne wanda yake yana da muhimmanci kwarai-kwarai da gaske. Almuwasalatul barriya wal bahriya wal jawiyya duka. Kuma wuri ne wanda yake na noma da ma'adinai masu tarin yawa. Asalin can wannan a tsohon tarihi na da, wasu mutane ne da ake ce da su Fainiqiyun. Ƙabilu ne na Larabawa, su ne suka fara zama a wannan wurin. Kaga ba Yahudawa ba kenan, ba Isra'ila ba. Alfainaqiyuna wasu mutane ne min qaba'il arabiyya al-muhajira wanda suka yi hijira daga shibul jazira al-arabiyya. Kun san tun yaushe? Shekara 3000 kafin miladiya. 3000 kafin miladiya. Yanzu ana lissafi ana cewa shekara kaza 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 miladiya ba. To kafin lissafin miladiya da shekara 3000 kabilun Larabawa alfainaqiyuna suka zauna a wannan guri. Bayan su, a gefen su, kusa da su, akwai kabilan Larabawa masu suna Kan'aniyuna, kabilar Kan'ana kenan. Su kuma tun yaushe suka zauna wurin? Shekara tun ta 2500 kafin miladiya. Kafin fa wannan lissafin miladiya, 2500, wancan 3000 kafin wannan, 2500 kafin. Da inda suka zauna aka sa wa sunan Ardu Kan'an, haka sunan gurin Ardu Kan'an, ƙasar Kan'an. Hatta malam a cikin Attaura, wannan sunan Attaura, Attaura kun san Attaura ta Annabi Musa, to akwai labarin wannan wurin, an ba da labarin shi. Akwai wasu ƙabilun da suka zo suka yi ta zama, suka haɗu dai gabaki ɗaya a wannan wurin, dukkansu gabaki ɗayansu Larabawa ne. Sannan musulunci ya zo ya shige su, yi abin da ya yi, Allah ya tabbatar da abin da ya tabbatar. Umar ibn Khattab yana da gudunmuwa a wannan wuri kwarai-kwarai da gaske. Ya tura rundunar yaƙi a ƙarƙashin jagorancin Abi Ubaida ibn Jarrah, ya ce ka je ka buɗe mana Baitul Maqdis. Abu Ubaida sai da ya kewaye Baitul Maqdis a lokacin da Yahuda suka, na muku bayanin cewa sun zo ta, sai da aka yi wata 4, wata 4 ba shiga ba fita. Daga nan suka nemi sulhu, suka ce suna so a sulhunta, kuma aka sharɗanta Umar ibn al-Khattab da kansa shi zai karɓi garin da hannun shi, kuma hakan aka yi. Umar ya zo ya rubuta musu wasiƙatul aman, takarda ta wato zaman lafiya da aminci. Ya gina wannan masallaci, ya gina masallacinsa a Baitul Maqdis nasa na daban, shi Umar ibn Khattab.
Yanzu duk wanda a ce musulmi bai da tarihi a wurin. Ina wannan bayanin saboda 'yan boko da basu karanta ba sai su je su ci ɗebo bayanai a intanet. Ai wannan wuri daman na Yahudawa ne, musulmi 'yan kama wuri zauna, musulmi 'yan tsananin addini suka zo suna ta kashe mutane suna ba haka bane, ba haka bane. Ku je ku yi bincike na ilimi, ba haka yake ba. Don haka tun shekara ta 16 a watan Rajab aka buɗe wannan wuri ya zama Darul Islam, shekara ta 16 wannan a hijira fa, a watan Rajab ake ta musulunci da ahkamul Islam da sha'air Islam gabaki ɗaya. Umar ya ce duk ranar da kafirai suka dawo ko Yahudawa suka karɓe wannan guri, wannan ƙasa ta musulunci, to ya ce ya ta'ayyanu alal muslimin al-muqimin fiha al-jihadu. Dole ne musulmin da suke zaune a wannan tsibiri ya zama dole gare su yi jihadi. Yace listirdadi haqqihim wa aradihim min al-kafarati al-mughtasibin, dan su kwato ƙasarsu, su kwato tsibirinsu daga ainihin wato kafirai 'yan kama zauna, 'yan ta'addanci azzalumai. Dole ne. Da haka yanzu abinda Falastinawa suke yi, ƙoƙari suke su kwaci kansu. Wani zai ce ai sun kai hari, sun je sun yi kaza. To ai ƙasarsu ne aka zo aka kore su, aka mamaye. Shiga ba su isa ba sai da irin Isra'ila, fita ba su isa ba sai da irin Isra'ila. Ƙarfe kaga rodi ƙwaya ɗaya ba isa a shigar da shi daga wata ƙasa a shigar da shi Falastinu ba. Duk wanda zai je, shigansu da fitansu komai nasu suna ƙarƙashinsu. Ba su isa su ƙera ba, ba su isa su sai dai dabaru nasu na karan kansu. Duk wani abu na ci gaba na rayuwa, malam, Yahudawa nan sun hana su, suna ta kashe su. Kamar fa wasu ne fa tsallako daga wata ƙasa su zo garin ku su mamaye garin su ta kashe ku, suna koran ku, kuma abu ana amfani da gwamnati ana buga musu certificates ana ba su cewa wai wannan nasu ne. To wannan shine dalilin da kaji aka samu 'yan Hamas, aka samu 'yan kaza suna ta yaƙi don su yi ƙoƙari su ƙwato. Shi ba Falastini ƙoƙari yake yi yaƙi ya ƙwaci ƙasarsa, ya ƙwaci 'yancinsa. Yanzu kamar mu ne nan fa muna zaune a Najeriya, muna zaune a nan Kano, wani kawai ya zo ya ce wai mu tashi mu tafi. Ai sai inda muka ƙare ai. Ko ba ka bane ba? To kai za ka yi da a tashe ka daga ƙasarka? To bayan nan kuma ku tuna da tarihi na musulunci da ne muku bayani. Zaman annabawa a wannan wuri. Ai Yahudawa, ai saboda ƙeta da mugunta don su kashe tarihin musulunci, ya zama musulunci ya zama bai da wata kima, bai da wata daraja. Wannan yasa suka zo suka mamaye wannan gurin da kuma arzikin da yake wannan gurin. Haka kawai. Wallahi malam, ina da rubuce-rubuce yanzu da meetings da aka yi jiya, shekaran jiya, Yahudawan da Majalisar Ɗinkin Duniya inda aka yi, malam, an yi bala'i sosai. Wasu sun fasa kwai ai, sun ce kawai Isra'ila ta fita ta ba su ƙasarsu. Kace wani jin wani wakili na Majalisar Ɗinkin Duniya yana magana yau, yana cewa wannan wani irin abu ne duniya zaman ake zaman munafurci. Yace dukkan wata ka'ida ta yaƙi Isra'ila ta lalata shi, ta karya doka gaba ɗaya. Yace ga taimako mun zo da shi zamu ba mutane, ana kashe jarirai, ana kashe yara, ana kashe kaza, ana kashe kaza. Yanzu zahiya na mutanen da aka kashe malam a wannan wuri da tsofaffi mata da jarirai ƙanana, billahi azimu malam, abun ba zai lissafu ba. Bala'in ya isa. Har yanzu barin bama bamai suke. Kuma a yau ɗin nake jin wani yana faɗa a cikin wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya, hatta bama baman da an haramta yin amfani da su a duniya, yanzu Isra'ila tana nan tana zuba shi a Gaza. Mutumin bature yake cewa in fa ba a yi da gaske ba, gaba ɗaya ƙasar Gaza nan za a mai da ita ƙasa ce da ba za ta taɓa amfanuwa ba ko kwata-kwata. Ba za a tona rijiya a sha ruwa ba, za a yi shuka a amfana ba, ba za a iya ɗiban ruwan amfana da shi ba. Suna ta ɓarin bama-bamai, suna ta kisa kan mai uwa da wabi kawai. An zuba ido an ƙyale. Ƙasashen duniya sun yi shiru. Wannan wani irin bala'i ne wannan. Da haka wajibi ne gare ku musulmi ku ba da gudunmuwa da dukkan abin da Allah tabaraka ta'ala ya baku da taimako Da duk damar da mutum yake da shi, ko da da daddare ne tashi ya sallah ce, ya Allah ka taimaki ɗan uwan musulmi a ƙasar Falasɗinu. Allah ya riko da hannunsu, Allah ya agaza musu. Dr. Suleiman, na cinye maka lokaci, kai kamata kai wannan lacca, na masa shimfiɗa ne. Bari mu ji shi kuma daga bakinsa me zai fara buga mana shi insha Allah. Muna fatan Allah sa albarka, Allah ba da nasara, Allah ba da dacewa. Malam, bismillah. Gyara mana wannan. Bari a sama shi daidai.